To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda hukumar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai bayyana a kan cewa ta kashe sojojin hayar ƙasar ta Faransa da ƙasar ta Faransa ta turo su domin tarwatsa sansanin sojinta da kuma gurin ajiye tarin muggan makamanta. Inda za ku ji kamar yadda ministan tsaron ƙasar ya bayyana akan cewa sun samu gagarumin nasarori gurin sheƙe tarin sojojin hayan ƙasar ta Faransa da aka aro su domin su zo su kawo ƙarshen mulkin soji a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda aka gudanar da jana'izan sojoji mutum 11 da suka mutu a filin daga a daidai lokacin da aka kai wannan mummunar farmakin sansanin soji da kuma filin jirgin saman Hamani Diori da ke a birnin Niamey, wato a Yamai da ke cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan Nijar ke ci gaba da ƙorafe-ƙorafe akan ƙasar ta Faransa da kuma irin yadda Nijar ɗin ta zama wa ƙasar ta Faransa tamkar ciwon ido, irin yadda Faransan ta rasa inda za ta yi da ƙasar ta Nijar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Benin ta yi tir da Allah wadai da wannan harin da aka kai a ƙasar ta Nijar ɗin. Sannan kuma kazalika ita ma ƙasar ta Algeria za ku ji irin yadda ta yi tir da Allah wadai da wannan harin da aka kai a cikin ƙasar. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Kamar yadda dai aka karanta a gidan talabijin na RTN na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ministan tsaron cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya bayyana, kamar yadda aka karanta a gidan talabijin ƙasar, ya dai bayyana akan cewa ƙasar ta Nijar ta samu nasarar kashe sojojin hayar ƙasar ta Faransa. Abin da ake nufi da sojojin hayar ƙasar ta Faransa, ma'ana 'yan ta'adda da ƙasar ta Faransa ƙarƙashin jagorancin Emmanuel Macron suka turo su zuwa Nijar domin ganin sun tarwatsa sansanin soji da kuma filin jirgin saman Hamani Diori. Masu sauraro, akwai tarin manya-manyan kayan aiki da kuma tarin sinadaran uranium da kuma muggan makamai game da jirage marasa matuƙa da kuma sansanin sojin haɗakar AES da dai sauran wasu manya-manyan muggan makamai da suke jibge a cikin sansanin sojin da ke kusa da filin jirgin saman Hamani Diori da ke cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a birnin Niamey. Kuma duk ƙasar ta Faransa sun san da wannan abubuwa da ma'adanai da kuma muggan makamai da suke tare a cikin wannan sansanin. Shi yasa dai babban burin Faransa ta ga a yau an waye gari ta ga an tarwatsa wannan sansanin sojin, saboda ta san matuƙar idan aka tarwatsa wannan sansanin sojin, to hakan zai ba su damar cin galaba a kan Nijar. In ba ku manta ba, ko a farkon wannan shekara na 2026 a watan Janairu, 'yan ta'adda sai da suka kai wannan mummunar farmakin, inda shugaban ƙasar kai tsaye a lokacin ya fito ma ba iya ƙasar Faransa ya zarga ba, ya zargi ƙasar Faransa da kuma Cote d'Ivoire tare da ƙasar ta Benin akan cewa shugabanninsu ne suke da hannu dumu-dumu gurin wannan mummunar farmakin da 'yan ta'adda suka kai wannan sansanin sojin. Sai kuma kwanan nan, inda a ran Alhamis 'yan ta'addan suka ƙara kawo wannan mummunar farmakin, inda ake zargin sojojin haya ne da ƙasar ta Faransa ta ɗibe su a matsayin sojojinta waɗanda za su shigo cikin ƙasar ta Faransa, waɗanda za su shigo cikin ƙasar ta Nijar su mata ayyuka. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, a daidai lokacin da 'yan ta'addan suka kawo wannan mummunar farmakin, sojojin Nijar sun samu nasarar kashe tarin 'yan tada ƙayan baya waɗanda 'yan ta'addan da sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa, ko kuma mu ce sojojin hayan Faransan, an kashe su aƙalla yawansu ya kai kimanin kusan sama da mutum 22. Sannan kuma an kama tarin 'yan ta'adda masu tarin yawa wanda ana ci gaba da matsansu suna bayanan sirri, duk da suna da taurin kan tsiya, har yanzu sun ƙi su ba da wasu cikakkun bayanai ko kuma cikakkun hujjoji wadda gwamnatin Nijar ɗin za ta gamsu da su, da kuma irin zarge-zarge da ake musu akan cewa kai tsaye turo su aka yi daga ƙasar ta Faransa. Nijar ta jima tana zargin Faransa, kuma kazalika kowa ya riga da ya san irin yadda Faransa ke ci gaba da bin Nijar da bita da ƙulli. Abin da yasa suke bin Nijar ɗin da bita da ƙulli kawai saboda sojojin Nijar, wato gwamnatin CNSP, ta ƙi ta haɗa kai da ƙasar ta Faransa a ci gaba da cutar ƙasar Nijar kamar yadda suke a lokacin dimokuraɗiyya. Shi yasa ita kuma ƙasar ta Faransa ta sanya ƙafar wando ɗaya da shugabannin ƙasar ta Nijar. Burinta ta ga an kawar da su Abdurrahman Tchiani, ta kafa sabuwar gwamnatin da za ta ringa bin umarninta kuma ta haɗa kai da su ta ci gaba da kwasan ma'adanai.
Shine fa kawai laifin da yasa ake bin Nijar da bita da ƙulli, saboda sojawa sun ce ba su yadda a yi zalunci ba, sannan kuma ba su yadda a cuci al'ummar Nijar ba, sannan kuma ba su yadda a kwashe dukiyan ƙasar Nijar a ci gaba da fita da su ƙasashen ƙetare ba. To wai masu sauraro, shin me laifin sojojin Nijar? Mutane ne fa suka ce ba su yadda a kwashe musu kayansu ba, za su tsaya tsayin daka domin kare gidansu da kuma kare muhallansu da kuma kare dukiyoyinsu game da kare rayukansu, amma kuma ake ci gaba da bin su da bita da ƙulli. Dole dole su ake a gasi an kawar da gwamnatin CNSP. To kuma da yake cikin hukuncin Ubangiji ta Allah ba tasu ba, Allah yana nan yana ci gaba da ƙara taimakon sojojin ƙasar ta Nijar, suna ci gaba ne da samun nasara akan ƙasar ta Faransa, wanda ita karan kanta ƙasar ta Faransa ta jima tana mamaki inda har yanzu ta gaza kawo ƙarshen gwamnatin CNSP a cikin ƙasar ta Nijar ɗin. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa tuni da aka gudanar da jana'izar sojojin ƙasar ta Nijar mutum 11 da suka riga mu gidan gaskiya, tare kuma da ƙara yin faretin girma ga sauran sojojin da aka kashe a wasu yankuna na sassan ƙasar ta Nijar a baya. Wato a halin da ake ciki an gudanar da jana'iza ne karo na biyu. An gudanar da jana'iza ne karo na biyu. Ta farko ta haɗar da sojoji da suka mutu a harin da aka kai filin jirgin saman birnin Yamai. Sai kuma ta biyu da ta haɗar da sojojin da suka mutu a harin yankin Tilaberi. Wannan jana'iza na zuwa ne cikin wani yanayi da ƙasar ke fama da matsalolin ta'addanci da kuma fargabar bazuwar sassan birnin Yamai da wasu garuruwa. Inda mun rawaito cewa an gudanar da jana'izar ne a birnin Yamai, inda jana'izar ta birnin Yamai ta gudana ne a filin koyon harbi na rundunar sojin saman ƙasar, inda aka yi wa sojoji mutum 11 da suka mutu a halin filin jirgin saman Diori Hamani faretin ban girma na ƙarshe da nufin girmama su da kuma irin yadda suka nuna bajinta da kuma irin yadda suka tsaya tsayin daka gurin kare ƙasarsu da kuma kare, domin tabbas wannan sojawa mutum 11 da suka mutu a daidai lokacin da suke gwabzawa da 'yan ta'addan da aka turo su domin su tarwatsa sansanin sojin da kuma filin jirgin saman Niyami, tabbas sun nuna gagarumin bajinta, kuma kazalika sun nuna gagarumin namijin ƙoƙari da suka ba da ransu ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar, wanda hakan ne yasa aka musu faretin barin girma tare kuma da ƙara janjana musu da kuma nuna musu girmamawa na ƙarshe, wanda hakan ne yasa sojojin suka musu fareti a nan cikin birnin Niyami domin karrama su da kuma irin yadda suka ba da rayukansu domin kare ƙasa da kuma kare muradun 'yan ƙasa. Sannan kuma a lokaci guda kuma an yi makamancin faretin ban girma ga sojojin da suka mutu a yankin jihar Tilaberi a garin Inet da ke gab da iyakar ƙasar ta Mali, wanda 'yan tada ƙayan baya su ma suka musu kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka yi musu a sansanin su tare da sace kayan aiki da sauran kayan buƙata, sannan suka kashe fararen hula da ke kan hanyar su ta zuwa kasuwanni a wannan rana a wancan lokacin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai. Tabbas masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, kamata ya ku ci gaba da ƙara taya sojojin Nijar da addu'o'i, domin sojojin Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu, duk da akwai ƙasashe da dama da suke ci gaba da bansu da bita da ƙulli. Sai dai kuma tuni dai ƙungiyar JNIM ta ɗauki alhakin kai hari a Nijar, yayin da ƙasashe ke tar da Allah wadai. Ƙungiyar mayaƙan JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kai hari filin jirgin saman Yamai a ranar Alhamis, wanda ya sanadiyar rayukan akalla sojoji 11 tare da fararen hula biyu, watanni 6 bayan makamancin wannan hari a wurin da ke da matuƙar muhimmanci a cikin ƙasar. Da yammacin ranar Alhamis ne ƙungiyar JNIM ta fitar da wata takaitacciyar sanarwa da ke bayyana cewa ta kai hari a filin jirgin saman Nijar da wasu sansanin soji da ke kusa da shi. Da safiyar jiya ne aka jiyo ƙarar fashe-fashe da harbe-harbe na fiye da sa'a guda, wanda daga bisani aka aike da jami'an tsaro yankin, ko da yake sojojin Nijar sun ce sun hallaka 'yan tada ƙayan baya akalla wanda yawansu ya kai kusan sama da mutum 22. Sai dai kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU ta yi tar da Allah wadai da harin da 'yan ta'adda suka kai Nijar, har ma ta jaddada cikakken goyon bayanta ga ƙasar a yaƙin da take yi da ta'addanci. Su ma ƙasashen Algeria da Benin sun yi kakkausar murya da suka soki harin tare da nuna goyon baya ga gwamnatin sojin Nijar da kuma al'ummar ƙasar ta yammacin Afirka baki ɗaya. Wanda za a iya cewa kusan wannan shine kusan karo-karo na farko da aka kai hari a Nijar inda ƙasar ta Algeria da kuma Benin suka fito suka yi tar da Allah wadai tun bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar, wanda hakan ke nuna cewa tabbas alaƙa mai ƙarfi yana ƙulluwa tsakanin Nijar da Algeria, inda kuma 'yan Nijar da dama ne ke buƙatan ganin cewa wannan sabon shugaba da ya kan karagar mulki na ƙasar ta Benin, inda ake son a samu daidaito tsakaninsa da gwamnatin Nijar, sannan kuma inda 'yan Nijar ke ganin cewa wataƙila wannan sabon shugaban ƙasan zai iya kaucewa haɗa kai Da kuma zama 'yan amshin shatan ƙasar ta Faransa domin ganin an gudu tare an tsira tare. Domin fa tabbas har yanzu ƙasar ta Nijar tana nan tana zargin ƙasar ta Benin, tana zargin gwamnatin Benin da baiwa sojojin maƙiyanta dama da kuma baiwa 'yan ta'adda dama a cikin ƙasar ta Benin, wanda hakan ne da ya sa tun da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar ake takun tsaka mai tsami, dangantaka ke ci gaba da tsami tsakanin Nijar da kuma Benin, wanda hakan ne ya sa har kawo yanzu dai ba a kai ga buɗe iyakokin ƙasar ba, duk da tsohon shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi yunƙuri da kuma neman ganin Nijar ta amince ta buɗe iyakokinta da ƙasar tasa, amma kuma gwamnatin Nijar ta ƙi, ta bayyana kan cewa dole dole sai idan gwamnatin ƙasar ta Benin ta kore sojojin Faransa tare kuma da koran tarin 'yan ta'addan da ta ba su mafaka ake koyar da su a cikin ƙasar ta Benin ɗin. Gwamnatin Nijar ta jima tana zargin gwamnatin Benin da haɗa kai da ƙasar ta Faransa domin ganin an cutar da al'ummar ƙasar. To amma sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan da aka samu sauyin sabon shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasar da kansa ya kai ziyara zuwa ƙasar ta Nijar tare kuma da nuna goyon bayansa ga gwamnatin soji. To a yanzu dai dubbannin 'yan Nijar sun zuba ido su ga shin alaƙa za ta yi ƙarfi ne ko kuma za ta ci gaba da yin tsami ne tsakanin Nijar ɗin da kuma wannan sabon shugaban ƙasa da aka samu a cikin ƙasar ta Benin. Inda al'umma na ganin cewa gwara su sasanta kawunansu domin a buɗe iyakokin ƙasar, inda su kuma 'yan Nijar suke goyon bayan gwamnatinsu saboda sun riga da sun san irin zarge-zargen da gwamnatin Nijar take yi wa Benin, sun tabbatar da cewa tabbas wannan zarge-zarge da ake yi wa ƙasar ta Benin zargi ne na gaskiya. A halin da ake ciki dai, sojojin Nijar sun bayyana kan cewa har abadan abadina ba za su taɓa haɗa kai da maciya amanar ƙasa ba, kuma kazalika ba za su taɓa haɗa kai da ƙasar ta Faransa ba. Suna nan akan bakansu, babu gudu babu ja da baya har Allah ya taimake su. Kuma tabbas Allah yana nan yana ci gaba ne da ƙara taimakon gwamnatin CNSP, domin a halin da ake ciki gwamnatin CNSP tana ci gaba ne da ƙara baza hajanta ga ƙasashen duniya, inda ƙasashen duniya suka fara marawa ƙasar ta Nijar ɗin baya, wanda ita kuma ƙasar ta Faransa kwata-kwata ba ta ƙaunar hakan, musamman ma alaƙar Nijar ɗin da ƙasar ta Rasha da kuma alaƙar ta da ƙasar ta Turkiyya da kuma alaƙar ta da ƙasar ta Iran da take kullawa, domin an bayyana kan cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Iran da kuma ƙasar ta